Ƙungiyar Juventus na shirin siyan ɗan wasan ƙungiyar Manchester United Mason Greenwood daga ƙungiyar ta Old Trafford, kuma tana shirya wata dabara domin samun damar ɗaukarsa. A cewar jaridar Dello Sport, ƙungiyar ta Serie A tana tunanin miƙa ɗan wasa Federico Chiesa ga ƙungiyar ta Manchester United a ƙoƙarinta na ɗaukar sa, wato Mason Greenwood. Manchester United kuma na ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Italiya a matsayin zaɓi mai kyau a wannan bazarar. Kuma ƙungiyar ta United na son Euro miliyan 40 domin rabuwa da Mason Greenwood, amma a madadin hakan zai iya sa Federico Chiesa ya koma Old Trafford, shi kuma Jadon Sancho ya ƙara tafiya zaman aro domin ba wa ɗan wasa Federico Chiesa damar buga wasa akai-akai a ƙungiyar ta Old Trafford. Haka zalika, ƙungiyar Real Madrid ta fara la'akari da wasu hanyoyin da za ta bi bayan da ta yi imanin cewa Nacho Fernandez na shirin barin ƙungiyar a ƙarshen kwantaraginsa, cewar jaridar Sport. Rahoton ya ci gaba da cewa Nacho Fernandez mai shekaru 34 ya shiga kwanakin ƙarshe na yarjejeniyarsa a Santiago Bernabeu, kuma a kwanakin baya an alakanta shi da komawa wasu ƙungiyoyi a gasar Saudi Pro League, inda aka rawaito cewa Los Blancos ta yi masa tayin ci gaba da zama a ƙungiyar, amma har yanzu bai mayar da martani ga batun ƙungiyar ba na amsar tayin. Ita kuma ƙungiyar Chelsea na son siyar da ɗan wasa Ian Maatsen ga ƙungiyar Aston Villa, kuma suna amfani da damar don magana game da ɗaukar matashi Omari Kellyman, cewar jaridar Telegraph. Ana ɗaukar ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 18 a matsayin mai hazaƙa. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ƙungiyar Sevilla ta ƙasar Sipaniya na iya baiwa Albert Sambi Lokonga damar sake barin ƙungiyar Arsenal. A cewar ɗan jarida Vamos, ƙungiyar ta La Liga na sha'awar siyan shi, ana kuma bayyana cewar zaman aro ita ce hanya mafi dacewa ga ɗan wasan ya tafi ƙungiyar ta Sevilla, amma Sevilla za ta iya siyan shi na dindindin kan farashin fam miliyan 15 da Gunners ɗin ke so. Haka zalika, kulob ɗin Al-Shabab na Saudi Arabia na kallon tsohon ɗan wasan ƙungiyar Arsenal da Chelsea Aubameyang. A cewar rahotanni, ƙungiyoyin suna son sabon ɗan wasan gaba kafin kakar wasa mai zuwa. Ana sa ran gudanar da taron da wakilan Aubameyang kan cinikin gaggawa domin ya samu damar komawa ƙungiyar ta gasar Saudi Pro League. Yayin da ƙungiyar Bayer Leverkusen za ta iya yin rashin ɗaya daga cikin taurarinta, ita kuma ƙungiyar Bayern Munich na gab da ƙara ƙarfi. A cewar jaridar Bild, ƙungiyar ta Jamus tana sha'awar ɗan wasan ƙungiyar Inter Milan da ƙasar Turkey Hakan Calhanoglu. Koci Vincent Kompany yana son ƙara wa tawagarsa ƙarfi tare da ɗan wasan na tsakiya. Yarjejeniyar na iya zama da wahala bayan da Hakan Calhanoglu ya ƙulla sabuwar yarjejeniya ta shekaru 3 da ƙungiyarsa ta Inter Milan ɗin. Kuma ƙungiyar ta Bayer Leverkusen ita kuma ta tsaida tsayayyen farashi kan ɗan wasanta Jeremy Frimpong. Bayer Leverkusen ta sanya farashin Euro miliyan 40 akan Jeremy Frimpong. Ɗan wasan na ƙasar Holland ya haskaka yayin da ƙungiyar ta lashe gasar Bundesliga a bara. Barcelona na sha'awarsa, amma yarjejeniyar ba za ta yiwu a cikin sauƙi ba. A cewar jaridar Sport, za a kashe kusan Euro miliyan 40 a kan ɗan wasan, kuma hakan ya sa Barcelona za ta iya samun matsala idan aka yi la'akari da halin da suke ciki na kuɗi. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Liverpool na neman sabunta 'yan wasanta a ƙarƙashin sabon kocin ƙungiyar Arne Slot, tare da yunƙurin ɗaukar 'yan wasan Real Madrid guda biyu. Ana sa ran Real Madrid za ta ba da aron Arda Güler a kakar wasa mai zuwa, kuma ƙungiyar ta Anfield za ta iya zama wuri mafi dacewa ga ɗan wasan. Arda Güler mai shekaru 19 ya koma Los Blancos ne daga ƙungiyar Fenerbahce watanni 12 da suka wuce, kuma bayan rauninnukan da ya samu a rayuwarsa ta Real Madrid, amma yanzu ya samu lafiya sosai, inda ya zura ƙwallaye shida a cikin wasanni 10 da ya buga wa ƙungiyar ta ƙasar Sipaniya. Amma ɗan wasan tsakiyar mai kai harin zura ƙwallo zai iya yin gwagwarmaya don neman lokacin buga wasa a kakar wasa mai zuwa. Don haka, Real Madrid ta shirya barin ɗan wasan ya fita daga ƙungiyar don samun mintunan buga wasa. Liverpool kuma tana son ɗauko Rodrygo daga ƙungiyar ta Santiago Bernabeu, inji jaridar UOL ta ƙasar Brazil. Ɗan wasan mai shekaru 23 na iya neman tafiya idan har ta tabbata cewa zai kasa samun gurbi a ƙungiyar ta Real Madrid Bayan zuwan sabbin 'yan wasa a kakar wasa mai zuwa, Kylian Mbappe da kuma Endrick. Ita kuma ƙungiyar Manchester United ta shirya tsaf don fitar da fam miliyan 50 don siyan ɗan wasan baya na tsakiya Riccardo Calafiori daga ƙungiyar Bologna. Ɗan wasan ya kasance ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan ƙasar Italiya a gasar Euro ta shekarar 2024. Yayin da ita kuma ƙungiyar Bayern Munich ta shirya tsaf don gwada Alphonso Davies kan sabon kwantaragi a cikin 'yan watannin ƙarshe na kwantaraginsa, duk da sha'awar Real Madrid a kansa. Kwantaragin Alphonso Davies zai ƙare a shekarar 2025, kuma ya zuwa yanzu ya ƙi sanya hannu kan sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ta Allianz Arena take basa. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ƙungiyar Liverpool ce ke jagorantar fafutukar ɗaukar ɗan wasan gaba na ƙungiyar Athletic Club da ƙasar Sipaniya Nico Williams, kuma suna tattauna kan yarjejeniyar ɗaukarsa. Yayin da Barcelona ita ma tana sha'awar ɗan wasan mai shekaru 21, amma ba za su iya siyan ɗan wasan ba saboda matsalolin kuɗi. Wani rahoto ya bayyana cewa mahaifiyar fitaccen ɗan wasan ƙasar Brazil Pele ta mutu tana da shekaru 101. Mahaifiyar tasa mai suna Celeste ta girmi ɗan ɗan nata da shekaru 18, kamar yadda iyalan mamaciyar suka bayyana a ranar Juma'a. Arantes tana da shekaru 17 a lokacin da ta haifi ɗanta na farko a ranar 23 ga watan Oktoba 1940, kuma jaririn nata ne ya girma ya zama fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa wanda a tarihi ba za a taɓa mantawa da shi ba. Haka zalika, ɗan wasan bayan ƙungiyar Manchester United da ƙasar Ingila Aaron Wan-Bissaka mai shekaru 26 yana dab da komawa ƙungiyar Galatasaray, kuma ƙungiyar ta ƙasar Turkey za ta yi tayin kwantiragin shekaru 4 ga ɗan wasan na ƙasar Ingila. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.
Ball will fall for